To bayan hutu da muka ɗan tafi na 'yan mintuna, insha Allahu za mu ɗora a inda muka tsaya. In ba a mance ba, kafin mu tafi ɗan hutu, mun fara bayani akan sabubba da waɗanda suka yi kuruji wa Uthman, waɗanda suka yi fito na fito da Uthman ya kai su ga kashe shi, sabubban da suka riƙa ya wanda suka sa suka yi masa kuruji ɗin. Muka ce sabubban malamai sun kasa su kashi-kashi, akwai sabubba da suke da alaƙa da addini. To mun fara magana kan sabubban da ke da alaƙa da addini, lokaci ya ƙure mana muka tafi ɗan hutu. To daga ciki mun ambata cewar suna tuhuman Uthman da rashin halartan yaƙin Badar. Wannan tuhumar da suke yi wa Uthman kenan. Mun yi bayani a taƙaice abin da ya haifar da yaƙin Badar. Annabi ya fita don ya cimma ayari na kasuwancin Ƙuraishawa, ba wai ya fita da niyan yaƙi ba ne, kuma sai Allah ya hukunta yaƙin ne zai faru tsakaninsa da su mushrikai ɗin. To daidai lokacin da annabi zai fita, matar Uthman ba ta da lafiya, 'yar annabi Ruqayya, Allah yarda da ita. Daidai wannan lokacin ba ta da lafiya, sai ta zama tana matuƙar buƙatan wanda zai zauna ya kula da ita, ya yi jinyarta, ya kula da al'amurarta. To cikin mutane kuma babu wanda ya fi cancanta ya kula da ita sai mijinta, tunda mijinta yana nan kuma lafiyar salau. To a nan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni wa Uthman, Allah yarda da shi, cewar ya zauna ya kula da matarsa, ya zauna ya yi jinyar matarsa a garin Madina. An masa afuwan fita yaƙi. Ka ji fa dalilin da ya sa bai je yaƙin ba. Ka ji dalilin da ya hana Uthman zuwa yaƙi. Umarni annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi ya zauna ya yi jinyar matarsa Ruqayya tunda ba ta da lafiya. Amma jahilai wai sai suka riki wannan a matsayin dalili da zai sa wai su yi kuruji wa Uthman har ya kai su ga kashe shi. Kaga wannan tsantsan tantagaryen jahilci ne zai sa mutum ya yi wannan tunani din. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya bashi umarni. Wanda ya aikata aiki da umarnin annabi ya yi ɗa'a wa Allah, ya yi ɗa'a wa annabi. Wanda ya bar aiki da umarnin annabi ya yi ɗa'a wa Allah, ya yi ɗa'a wa annabi. Kenan yanzu wanda suka fita yaƙin Badar da umarnin annabi, da wanda ya zauna bai je ba da umarnin annabi, duk sun yi ɗa'a wa Allah da annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda annabi ya zo muku da shi ku riƙe shi, umarnin da annabi ya ba ku ku aikata, abinda ya hana ku ku hannu. A nan annabi ya yi umarni ma wasu su fita yaƙin Badar, ya yi umarni wa Uthman shi kuma kar ya fita ya zauna ya jinyan matarsa. Kenan dukansu sun yi da'a wa Allah da annabi sallallahu alaihi wasallam. Da wanda ya karɓi umarnin annabi da wanda ya karɓi hanin annabi duk sun yi da'a wa Allah da annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga tsantsan tantagaryen jahilci ne mutum ya yi ikirarin cewa wai Uthman bai je yaƙin Badar ba, saboda haka yanzu ya cancanta masa kuruji. Kaga wannan tsantsan tantagaryen jahilci ne. Kai ko da bai je din ba ma bai cancanta a masa kuruji ba, ballantana rashin zuwan nasa umarni ne daga annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya zauna ya yi jinyar matarsa. Kenan Usman da bai je ba kamar wanda ya je ne, saboda umarni annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi da cewa ya zauna ya jinyar matarsa. Shi yasa lokacin da annabi ya je yaƙin Badar ya dawo, da ya tashi raba ganima ya raba tare da Uthman. Uthman shi ma an bashi ganima a ciki. Cikin ganiman da aka samo a yaƙin Badar, kamar yadda aka ba ma wanda ya halarci Badar haka aka ba wa Uthman. Saboda Uthman ba da gangan yaki zuwa yaƙin Badar ba, da umarnin annabi yaki zuwa. Annabi ne ya hana shi zuwa, ya ce zauna ya yi jinyar matarsa. Sannan abin da zai baku mamaki yan uwa musulmai, wannan dalili da waɗannan mutane munafukai suka riƙa da ya sanya su yin kuruji wa Uthman, suke gani Usman ya yi kuskure, annabi bai ga wannan ba. Shin sun fi annabi ilimi ne?
Alhali abun a zamanin Annabi ya faru. In Uthman ya ƙi zuwa yaƙin Badar, ai a zamanin Annabi ya ƙi zuwa. Me yasa Annabi bai tuhume shi ba? Bai ce ya yi kuskure ba? Alhali annabin nan shi aka aiko da saƙo. Sai bayan Annabi ya rasu da wajen shekara 20 da wani abu, wasu tsan tsirarun mutane su zo wai su ce Usman ya yi kuskure bai je yaƙin Badar ba. Kafi Annabi ilimi ne? Ko kafi Annabi addini? Ko kafi Annabi takawa? Annabi bai ga abin da kai ka gani ba. Kaga wannan tsantsan abin nan jahilci ne, munafukai ne waɗanda ba addini ba ne a gabansu. Tunda Annabi bai tuhume shi ba, hasali ma Annabi ne ya ba shi umarni cewa kar ya je wannan yaƙi ɗin, ya zauna ya jinyar matarsa. Kuma da ƙarshe Annabi da ya dawo ya zo ya ba shi ganima, tamkar ya je yaƙin Badar. Sai ga wani rana tsaka ya zo yana tuhuman sa bai je yaƙin Badar ba. Sannan sahabban Annabi da suka rayu da shi Usman ɗin, cikinsu ba mutum ɗaya da ya taɓa kushewa Usman cewa bai je yaƙin Badar ba. Sai wasu 'yan tsiraru da za su zo a baya, su ne za su zo su fi Annabi fahimta, su fi sahabban Annabi fahimta. Kaga wannan tsantsan tagaryen jahilci ne da munafurci. Annabi bai muzanta shi ba. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a samu ɗaya daga cikinsu ya muzanta shi ba da rashin halartar yaƙin Badar. Sai waɗannan mutane waɗanda kawai su dama ba nufinsu Allah da Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Uthman ya yi masa biyayya, ya masa da'a, kamar yadda wanda suka fita su ma suka yi biyayya, suka yi da'a wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan yanzu idan za mu yi adalci wa Uthman, rashin halartar Uthman yaƙin Badar ba zai zama abun kushewa ga Uthman ba, sai dai ya zama abun yabawa ga Usman. Me zai sa mu yaba wa Usman saboda rashin halartansa yaƙin Badar? Abin da zai sa mu yaba wa Usman akan rashin halartansa yaƙin Badar, saboda ya yi da'a wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ne ya ce kar ya je, kuma ya da'a wa Annabi. Kaga in ka yi da'a wa Annabi, me ya kamata a yi? A yabe ka, ba kushe kai kamata a yi ba. Allah yana cewa wa ati'ullaha war rasula la'allakum turhamun a cikin Ali Imran. Wa ati'ullaha war rasula la'allakum turhamun. Allah ya ce alladhina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum a cikin suratul Nisa. Allah ya ce wa ati'ullaha wa ati'ur rasula wahdharu a cikin suratul Ma'ida. Allah a cikin suratul Anfal ya ce wa ati'ullaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Yas'alunaka anil Anfal qulil anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum wa ati'ullaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. In ku mu'minai ne, ku yi da'a wa Allah da manzonsa. Kaga Uthman da yake mumini ne sai da'a wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da'a wa manzon Allah da'a wa Allah ne subhanahu wa ta'ala. Yanzu Annabi ne ya masa umarni, kuma ya ji umarnin Annabi ya yi da'a. Kaga kenan bai kamata a kushe Uthman da rashin halattansa yaƙin Badar ba, bal yabonsa ya kamata a yi, saboda ya yi da'a wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu na farko da suke kushe Uthman da shi kenan, wai cewa bai halarci yaƙin Badar ba. Abu na biyu da suke kushe Uthman da shi shine gudu da ya yi a ranar yaƙin Uhud. Gudu da Uthman ya yi a ranar yaƙin Uhud, wannan ma yana cikin dalilan da suka riƙa wajen kushe Uthman. Suke cewa ai ya tsere tare da wanda suka tsere ranar yaƙin Uhud. Yakin Uhud ya faru a shekara ta 3 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam a watan Shawwal, wato bayan yaƙin Badar da shekara 1 da wata 1. Yakin Badar an yi shi shekara ta 2 a watan Ramadan. Yakin Uhud an yi shi a shekara ta 3 a watan Shawwal, kusa da Madina, a inda dutsen Uhud yake, a nan aka yi yaƙin Uhud. Shi yasa aka kira shi da yaƙin Uhud, aka kira shi da Ghazwatu Uhud ko Ma'rakatu Uhud, duk ana gaya masa wannan. Shi dutsen Uhud yana nan arewa da Madina, Madinar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya je Madina Ya ziyarci Uhud kuma ya ga Uhud, a nan to aka yi wannan yaƙi na Uhud ɗin. To lokacin yaƙin Uhud, kamar yadda ya tabbata a riwayoyi na tarihi, sanda aka fara yaƙi ɗin, a farko-farkon yaƙin musulmai sun fara nasara akan mushrikai. Musulmai sun fara kashe adadi mai yawa na mushrikai. A nan ne Allah yake cewa laqad sadaqakumullahu wa'dahu id tahussunahum bi idni. To me ya faru har aka samu gibi ko aka samu akasi a ɓangaren mayaƙan musulmai? Abin da ya faru shine saba wa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam da wasu daga cikin sahabban Annabi suka yi. Allah kuma ya gafarta musu kamar yadda za mu zo mu gani nan gaba. Lokacin da suka saba wa Annabi, wasu wanda Annabi ya ɗora su a can kan dutsen Jabal Ruma, kamar yadda ya shahara gurin malaman tarihi, wasu daga ciki suka sauko daga kan dutsen da suka ga musulmai sun fara nasara akan mushrikai, suka sauko cewa za su je su ɗebi ganima. Sannan huttar da Annabi ya tsara wajen raba mayakansa, wasu daga ciki suka saba wannan hutta ɗin, wato tsari da Annabi ya yi. To daga nan da aka saba umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya cire nasararsa daga cikinsu. Shikenan huttarsu da suke tafiya a kai sai ta rushe da Allah ya cire nasararsa daga cikinsu. Sai ya zama maimakon su yaƙi mushrikai, sai sashen su na yaƙan sashe ba tare da sun sani ba, har aka kashe ɗaya daga cikin sahabban Annabi da takubban sahabban Annabi ɗin sallallahu alaihi wasallam. Wannan yake gwada mana su ba ma'asumai ba ne, suna aikata aikin kuskure. Sannan kuma ayyuka da suka aikata na kuskure, mun karanta ayoyi da hadisai da suka gwada mana cewa Allah ya gafarta musu subhanahu wa ta'ala. To gudun da Uthman ya yi ranar Uhud, jama'a, abun tambaya, shin ya halarta wannan gudun ya zama sababi da zai sa a yi masa kuruji a matsayinsa na jagoran musulmai? Shin wannan gudu da ya halatta a masa kuruji da ƙarshe kuma a kashe shi? Bai halatta ba, bai halatta ba ko kaɗan. To kuma daga baya Allah ya saukar da aya ta Alƙur'ani cewa ya gafarta musu. Innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani innama istazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum. Allah ya gafarta musu. Allah ya ce ya gafarta wa mutane tun a lokacin ma da abin ya faru, kai kuma a yau ka zo kana tuhumar mutum da abin da Allah ya ce ya gafarta masa. Kaga wannan ba addini yake nufi ba, ba Allah yake nufi ba, ba addini yake so ba. Kawai yana so ya ci zarafin musulunci ne, yana so ya ci zarafin musulmai ne, yana so ya tozarta musulunci ne, yana so ya tozarta musulmai. Yasa ya zo yake tuhuman kalifan Annabi na uku da zunubin da Allah ya gafarta masa. A cikin Alkur'ani, nassi na Alkur'ani, Allah yana cewa sun aikata aikin kuskure tabbas. Gudu ranar da aka haɗu da abokan gaba ana artabu, mutum ya gudu, tabbas wannan kuskure ne. To amma kuskuren da suka yi, Allah ya ce ya gafarta musu. Abin da Allah ya gafarta musu, sai ka zo kana tuhuman mutum da shi a kai. Kaga wannan ya gwada maka ba addinin musulunci suke nufi ba, waɗanda suka zo suna tuhuman a Sayyidina Usman da wannan abin da ya faru daga gare shi. Sai dalili na uku da suke riƙa, shi ma yana da alaƙa da addini, shine mubaya'a da aka yi wa Annabi a wacce ta shahara da Bai'atul Ridwan a sulhul Hudaybiyya. Suka ce Usman bai halarci wannan mubaya'an ba. Suka ce bai halarci wannan mubaya'an ba. Wannan shi ma sababi ne suka riƙe shi wanda suke tuhuman Uthman da shi. Suka ce bai halarci mubaya'an da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a ƙarƙashin wata bishiya wacce aka fi saninta da Shajaratu Samura. Suka ce bai halarci wannan mubaya'an ba. Mubaya'an, kamar yadda muka sani, ta faru ne a Hudaybiya a watan Zulqa'ada shekara ta 6 bayan hijira, lokacin da Annabi ya fita daga garin Madina zai je Makka don ya yi umra.
Mushrikai suka hana shi ƙarasawa garin Makka. To a nan ya tura Uthman a matsayin ɗan aikensa zuwa garin Makka, saboda a je a samu fahimtar juna tsakanin ɓangaren annabi da ɓangaren su mushrikai. Shine ya tura Uthman a matsayin wakilinsa. To wannan gaba na uku wanda yake ɗauke da tuhuma da waɗannan munafukai suka yi wa Uthman yana da muhimmanci shi ma mu ɗan ƙara bayani a kansa, kuma ga lokaci ya ɗaga mana hannu, za mu tsaya a nan insha Allahu. In mun zo a darasi na gaba za mu ƙarasa daga inda muka tsaya, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Abubuwan da muka faɗi waɗanda suke daidai Allah ba mu ikon aiki da su, abubuwan da muka faɗi bisa kuskure Allah gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا.